Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Laraba 15 ga watan Janairu na shekara ta 2025. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa ƙasar Faransa ta sake bullowa da wani sabon makirci da nufin dagula al'amuran tsaro a cikin ƙasar Nijar. Ba ni na faɗa ba, gwamnatin ƙasar Nijar ce ta tabbatar da haka biyo bayan wani bincike da ta yi ta kuma gano makirce-makirce iri-iri waɗanda ƙasar ta Faransa take ƙoƙarin ƙullawa domin cutar da ƙasar Nijar, kamar yadda za ku ji a cikin wannan sharhi na musamman da Bizo Abubakar ya haɗa mana.
Wannan sabon makirci ya biyo ne bayan duk iya ƙoƙarin da karyar farautar ƙasar Faransa cewa da sai dai yawo ta yi domin dagula al'amuran ƙasar Nijar ba tare da ta ci nasara ba. Sannan ya biyo ne bayan iya zagon ƙasan da ƙasar Faransa ta yi ta hanyar ƙungiyoyi masu zaman kansu a nan Nijar da ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa domin kawo ta da zamana tsaye a cikin ƙasar nan ba tare da sun ci nasara ba. Haka zalika makircin ya biyo ne bayan irin yadda Faransa ta yi ta ƙoƙarin kutsawa a ƙarƙashin waɗansu ƙungiyoyi na hararen hula da kuma na ƙwadago domin kawo yamutsi da kuma rashin fahimta tsakankanin 'yan ƙasar Nijar, amma kash ba tare da ta ci nasara ba. Haka zalika wannan sabon makirci ya biyo ne bayan iya ƙoƙarin da ƙasar Faransa ta yi na tura 'yan ta'adda su kai farmaki na bama-bamai akan bututun man nan na ƙasar Nijar saboda karya tattalin arzikin ƙasar Nijar, shi ma a nan ƙasar Faransa ta faɗi warwas bata ci nasara ba. Bayan haka wannan makirci dai har wa yau ya biyo ne bayan ƙoƙarin da ƙasar Faransa ta yi na ƙirƙiro da sabbin 'yan ta'adda masu suna Lakurawa waɗanda aka tura a tsakanin iyakar ƙasar Nijar da kuma ƙasar tarayyar Najeriya domin tada hankalin jama'a. A nan ma ƙasar Faransa ta sha kaye bata ci nasara ba. To bayan dukkanin waɗannan makirce-makirce da wannan zagon ƙasa da kuma irin zamba cikin amincin da Faransa ta shirya na kawo ta da zamana tsaye, tashin hankali, hargitsi domin tarwatsa ƙasar Nijar. Shirye-shirye iri-iri waɗanda dama tun can shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasar Nijar, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi bayanin su dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya a yayin da ya gudanar da wata tattaunawa ta musamman a kafofin yaɗa labarai na ƙasa na telebijin Télé Sahel da kuma radio Murya Sahel. Wannan tattaunawar, kamar da kuka sani, kun kalle ta tun a watan Disamban da ya gabata na shekara ta 2024. To bayan haka ne har ila yanzu ƙasar Faransa dai tana nan akan bakarta na neman hanya ko wata kusuha wacce za ta bi ta kawo ta da zamana tsaye a cikin ƙasar Nijar, yadda za ta yi ta tarwatsa wannan al'amari na sabon ginin ƙasar Nijar akan tafarki madaidaici, tafarki wanda yake mai ba Nijar damar tafiya akan cikakken 'yanci da kuma martaba saboda kyautata halin rayuwar al'ummar Nijar gabaki ɗaya. To Faransa ita ba ta kamnar ganin haka har abada. Shi yasa a wannan sabon makirci Faransa ta bullo da wata dubara wai ta Operation Chibok 2014. Idan kuna tuni, a shekara ta 2014 Faransa ita ce ta kaddamar da wani ta'addanci a yankin ƙasar tarayyar Najeriya, inda ta tura 'yan Boko Haram suka sace 'yan mata 'yan makaranta na garin Chibok fiye da 200, aka yi kidnapping ɗinsu aka je da su. To irin wannan tsarin irin shi ne Faransa ke son kaddamarwa a yanzu a nan ƙasar mu ta Nijar, saboda ta bi ta kowace irin hanya ta kasa samun cin nasara. Akan haka ne a ranar 8 ga watan Janairu nan da muke ciki na shekara ta 2025, waɗansu manya-manyan mayaƙan Boko Haram da ke yankin tafkin Chadi a can yankin ƙasar tarayyar Najeriya a wani gari da ake kira Tombon Ƙasa. A can ne Malam Ali Ibrahim da Yalon Bulu da Malam Bula Mashadi da Malam Ismail da Bashir Okasha da Madu Bashir da Malam Sagir, sunaye ne waɗanda ba ku san su ba. Amma muna so ku riƙe su a hankulanku, ku rubuta ku aje waɗannan sunayen saboda a nan gaba. Saboda su waɗannan mutane da muka zana muku, da su ne aka yi wani taro a ƙarƙashin jagorancin Malam Habib, mataimaki ga Abu Hafiz da aka fi sani da suna Bashuwa. An yi wannan taro ne a nan garin na Tumbun Ƙasa da ke cikin yankin ƙasar tarayyar Najeriya, tare da halartar wakilai na ƙasar Faransa da na ƙasar Benin da kuma na ƙasar Najeriya da kuma wata ƙasa ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashe na Turai na yanzu, su ma sun sa hannu a cikin wannan tahiya. Waɗannan wakilai na Faransa da na Benin da na Najeriya da wannan ƙasa da ba mu faɗi sunanta ba, Sun taso daga cikin ƙasar tarayyar Najeriya a cikin waɗansu motoci guda biyar sabbi gagal horhoru kal suka zo zuwa yankin 'yan Boko Haram. Waɗannan motoci horhoru kal ne. A cikinsu akwai mota guda ɗaya wadda ita tana shaƙe ne da makamai da bama-bamai waɗanda za a yi wannan aikin aika-aika da su. Akan haka ne mayaƙan Boko Haram suka tarbi waɗannan baƙi nasu a yankin karkarar Kukawa, tsakanin Kukawa da kuma Gajiram. A daidai nan suka tarbe su kuma suka yi musu rikiya har zuwa garin Tombon ƙasa. A ranar 6 ga watan Janairu nan da muke ciki na shekara ta 2025 ne wannan abin ya wakana, inda suka je suka gudanar da wani taro a ranar 8 ga wannan wata na Janairu shekara 2025 a wajejen ƙarfe 2 na rana zuwa ƙarfe 4 aka yi wannan taron aka kammala, sai suka kwashi kayansu kuma suka koma wato a cikin ƙasar ta Najeriya. Cikin motoci guda biyu suka koma, suka bar ma 'yan Boko Haram motoci guda uku da wannan mota mai bumabumai da muka shaida muku. A wannan taron dai an tattauna akan abubuwa guda biyu. Na farko, an yi raskwana da kuma bitar yarjejeniyar da take tsakanin 'yan Boko Haram da ƙasar ta Faransa, da kuma tsakanin 'yan Boko Haram da 'yan ƙasar Benin, tsakanin Boko Haram da 'yan Najeriya, saboda a samu a tsaye da ruwan miya a tsakankaninsu, ka a samu saɓani tsakankaninsu, saboda kun san dama tahiya a tsakaninsu akwai cuta da zamba cikin aminci da suke yi wa junansu. Amma a wannan karo an yi wannan bitar saboda kowa ya san matsayinsa. Bayan haka sai suka yi ƙoƙari kuma aka tattauna akan wannan hari na bumabumai da ake so a kawo Nijar saboda kawo hargitsi da yamuci a cikin ƙasar nan tamu. A nan wurin an yi tsari guda biyu. Tsari na farko shine ƙasar Faransa ta ba da odar cewa ya kamata a yi amfani da watan Ramadana, wata mai tsarki na azumi, a lokacin da al'ummar Nijar suka mai da hankali ga ibada ga Allah. To a lokacin ne ya kamata a yi ƙoƙari a kai waɗannan hare-hare. Na farko sun ce ya kamata a yi tanadi kwakwara ta yadda za a iya shigowa a kutso Nijar ba tare da al'ummar Nijar sun gane wani abu ba. Waɗannan 'yan ta'addan da kuma ƙasar ta Faransa da waɗannan wakilai na ƙasar Benin da Najeriya su ne suka yi wannan tsari. Wannan tsari, abu na farko da ya kamata ku gane a cikin shi shine suna so su kai hari ne na bama-bamai akan bututun mai na ƙasar Nijar saboda su tarwatsa shi. Idan suka yi haka to za su karya tattalin arzikin ƙasar Nijar. In suka karya tattalin arzikin, a wani ɗaya ɓangare kuma suna da goyon bayan wasu 'yan kasuwa mai nahikai waɗanda ake son a haɗa kai da su a tsada da rayuwa a Nijar, a kawo tsawwala farashin kayayyaki a cikin watan azumi ta yadda 'yan Nijar za su kasa yin watan azumi a cikin wadata da walwala. Wai suka ce idan aka yi haka to al'ummar Nijar za ta tunzura su tashi su ce su ba su yarda ba da wannan majalisa ta ceton ƙasa, ba su yarda ba da wannan mulki na soja. Haka suka tsara, haka suke buƙata a yi a cikin watan Ramadana. Bayan wannan sun yi tsari na kan hari na ƙunar baƙin wake a cikin wasu garuruwa waɗanda suka zaɓa. Wannan ƙunar baƙin waken bayan sun yi shi ne kuma suke ƙoƙarin su tai su sace waɗansu matasa, samari da 'yan mata, 'yan lakwal, 'yan makaranta a cikin makarantarsu, kamar irin yadda aka yi can baya a Najeriya a shekara ta 2014. Kamar haka nan suke so su yi a Nijar, a zo a sace 'yan makaranta, samari da 'yan mata, a je ai garkuwa da su. Don mi? Wai garkuwa za a yi da su sai a nemi cewa dole sai sojojin Nijar sun saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad. Dole sai sun sake shi sannan a sako waɗanga 'yan makarantar da za a kamawa. Idan majalisar ceton ƙasa ta ƙi ta saki Bazoum, ta ce ba za a sake shi ba, to shikenan Faransa ta ba waɗannan 'yan ta'adda da za su yi wannan aika-aikan kayayyaki na sadarwa irin na zamani na talabijin, sai a zo a gaban talabijin a wallafa.